Wanda take da aure kuma ta yi zina, to bayan laifin zinan kuma akwai laifin ɓata wa mijinta al'amarinsa na aure, gidansa na aure. Shi yasa mutumin da zai yi zina da matar aure da wanda zai yi zina da wacce ba matar aure ba, dukkaninsu sun aikata laifin zina. Laifin zina da ake yi wa da ake kira zina sun aikata shi. Sai dai kuma wanda ya da matar aure kuma ya ƙara wani laifin akan wancan babban laifin zina din, da cewa ya ɓata ma wani firashi, ya tada ala firashi ghairi, ya cutar da wani kuma. Saboda haka ko da an masa hukuncin zinar da ya yi, shi kuma wancan mijin matar yana da haƙƙi a kansa. Saboda haka ita zina da matar aure, ko ka tuba tsakaninka da Allah, wannan ba shi zai kankare haƙƙin mijin matar da ka ɓata masa ba. Wani abu ne da za ku tsaya gaban Allah kuma. Sai dai kuma wani abu da za ka yi na ayyukan alkhairi da yawa wanda zai cece ka a wannan a gaban Allah subhanahu wataala, ta hanyar a kwashi wani abu a bashi kuma ya saura ka tafi aljanna. Amma ba haka ba, to lalle sai Allah ya tambaye ka akan wannan. Shi yasa lokacin da aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Mas'ud, hadisin sahihaini, ayyu dhanbi a'zam ya Rasulullah, wala zunubi ne yafi girma? Nabi ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, sawa Allah kishiya alhali shi ya halicce ka. Abdullahi dan Mas'ud ya sake tambayarsa, sai kuma wanne? Yace wa an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak, ka kashe dan uwanka, ɗanka, ka kashe ɗanka dan wai gudun kada ya rayu ka ciyar da shi, kan nauyi ya maka yawa. Saboda haka matarka ta yi ciki, ka je ka tirsasa sai an zubar da ciki, wai kada liability ya maka yawa. To sannan sai ya ce sun ma'ayu, sai kuma wanne? Cewa an tazniya bi halilati jarik, ka yi zina da matar maƙocinka. Saboda haka ita zinar a karan kanta laifi ce. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Mummunan aiki ne kuma tabarki ne da ya munana. To sannan sai ya zanto kuma da matar maƙoci, bayan gashi matar wani ce, sannan kuma maƙoci. Kaga haƙƙi akan haƙƙi, alfarma akan alfarma da mutum ya keta. Saboda haka wanda yake neman matar aure da zina ya fi muni akan wanda yake neman wanda ba ta da aure. Wanda ba ta da aure tabbas ya cutar da ita, ya cutar da danginta da ƴan uwanta. Amma matar aure ya cutar da ita, ya cutar da mijinta, ya cutar da ƴaƴanta, ya cutar da danginta. Wani abu ne da in ya tabbata zai bi ƴaƴanta har abada, za a riƙa musu kallon wata wacce ba ta da kamun kai, ko ma watakila a riƙa zargan cewa su kansu ba ƴan mahaifinsu, ko shi mahaifin ya riƙa cakka a kansu. Saboda haka wannan take da muni, yake da muni. Wannan shi yasa ya zanto ita an kirawo mata fushin Allah.